Salamu alaikum wa rahmatullah jama'a, ga labarin duniya. Watan Fabrairu shekara ta 2024 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan da kuke gani shine shugaban ƙasar Senegal, sunan shi Macky Sall. An haife shi daidai 11 ga watan Disamba shekara ta 1961. Ya ɗane kujerar shugaban ƙasa a ƙasar Senegal ta shekara ta 2012. Ya ci takarar shugaban ƙasa a Senegal 25 ga watan Maris shekara ta 2012. Aka zo bayan mandashi ta farko ta ƙare, ya shiga takara shekara ta 2019, ya ci takarar shugaban ƙasa 24 ga watan Fabrairu. A taƙaice wannan shine tarihin Macky Sall, shugaban ƙasar Senegal. A halin yanzu ƙasar Senegal ta shiga cikin rudani da kuma tashin hankali sakamakon manda in wannan shugaban ƙasar nasu ta ƙare, ya ce bai shirya ba domin a yi zaɓe. Mutane da dama a ƙasar Senegal suna ta kunna wuta a saman titina, suna fashe-fashe, suna dai ɓanna da sauransu da tashin hankali, sakamakon dama ya ka musu a nan ga wuya, ba sa son wannan shugaban ƙasa. Hukumar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na Yamma, cewa da CEDEAO, tana kira da babban murya zuwa ga hukumar ƙasar Senegal da su gaggauta dawowa da yanayin harkar zaɓe domin su zaɓen shugaban ƙasa. Na gaba suna yaba ma Macky Sall sosai saboda bai buƙaci ya ƙara yin wata manda ba. Na ce Allahu Akbar, Allah ji kan Babu Tanja da rahama, a dalilin da yasa kuka yi mai juyin mulki kenan. A ɗaya ɓangaren mutane da dama suna cewa ba komai ne yasa Macky Sall yake shirya wannan tikimurmura ba, saboda yana gudun wannan yaro idan an kai zaɓe na shugaban ƙasa shi zai ci, saboda matasa da 'yan ƙasan da dama suna son shi, kuma sun san wannan yaron baya buƙatan irin waɗannan ra'ayoyi na ƙasar Faransa. An san cewa Akid yana hawan shugaban ƙasa shi ma zai fecewa daga cikin wannan matsiyatsar ƙungiya ta yawo. A hali yanzu dai abubuwa da dama sun shiga juna a Senegal. Muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana Nigerian, saƙona na biyu bisa ga wancan da na fara na batun sarakunan mu Nijar, ya kamata su ɗauki girmansu, su raba kansu da duk wasu ɗaiɗaikun mutane da za su kawo musu wani shaci faɗi na banza. Sarki shi aka ishewa fada shi, ba sarki zai tashi ya zo wani wuri ba, hawai a ce wani da zuwan shi wanda ma ba kowa ba ya kirai sarki ya zo, har ya zo yana da sunan wani taro ne yake. Taron da su wannan mutane da suka zo tawa wurin wannan taro za su game ko ina cikin Nijar ne suna zuwa. Za su game ko ina, in sun ka gama da mayan jahohi za su shiga cikin gundumomi, za su shiga cikin ƙawayya suna ɓata mu mutane kanu. Wanda kiran mu ga gwamnati, wannan abu a tsaida shi, wallahi ba zai aihuwa mai ido ba, ba zai aihuwa mai ido ba. Kuma ku sani sai NSP, 'yan Nijar sun ba da goyon baya, 'yan Nijar sun mutu don Nijar. 'Yan Nijar lokacin da sun ka fara kwana gaban eskadiri da sunan 'yan kishin ƙasa ne su masu kwana can, wani wada an ka zo eskadirin nan bai taɓa tahiya gida ba sai lokacin da turawan nan suka bar mu na ƙasar mu Nijar. Suka kwana can, saura su yi rashin lahiya, sun kwanta da rashin lahiya sakamakon ruwan sama da ake musu da iska, ana yi musu ruwan sama nan suke karewa bisa gare su don su ga Nijar ta ci gaba. Wannan su Sidibe daga tahi gari gari suna cewa wai su waye kanuna suka yi a haɗa kai, wallahi ba haɗa kai suke yi ba, suna son su ɓata kanunmu na 'yan Nijar. Don ku sai NSP, wannan mutane 'yan Nijar da sun ka ba da goyon baya, kada ku sake wasu ɗaiɗaikun mutane su tahi a shiga tare da su. Kare ne da fata rago, kare ne da fata bunsuru. Yaushe ne kura ta yi lahiya da za ta zama cikin awakai? Yaushe ne kura ta yi lahiyar da za ta zama cikin awakai? Dan ko wannan mutane da kuke gani suna laɓewa da karsana ne su halbi barewa. Wannan 'yan koron 'yan siyasa ne. Sannan kuma kiran da muke yi ga gwamnati ko da yaushe, wannan huwa conseiller régional da kuke gani na duk jiha cikin Nijar, kun sani lokacin da an kai zaɓen Nijar, duk wani conseiller da kun ka gani, duk wani maire da kuka gani, wajen kashi 90 cikin 100 duka 'yan tarayya ne. Sannan kuma radda za a cancance mutane wanda za su zuwa a zamna domin a tsara kundi na ƙasar Nijar, kun san da deja meruka su za su ba da wannan mutane.
Tunda meruka su ne za su cancancewa. Sannan 90% wannan meruka duka 'yan tarayya ne. Kun san dai ba za su ɗauko mutane sai wa'anda sun kasan 'yan tarayya ne su za su ba da. Kenan zaman jiya noman goji. Har yau tsugunna ba ta ƙare ba, tunda wanda za su ɗaukowa su tsatsamo su ba da zaman su za su taya a tsara kundin ƙasa. Mutane ne wanda sun kasan mutanen su ne, ba su ba da mutanen da ba nasu ba. Kun sani, na sani, kowa ya sani. Dan ku kiran mu ga CNSP, ku dunga dibin abin da talaka suke so. Ku ba matsorata ne ba, ku mazaje ne, ku gwarzaye ne, kuma ku masu ceton ƙasar Nijar ne. Dan ku mun ba ku yuƙa, mun ba ku nama. 'Yan Nijar yadda sun kai ta kwana suka hana mu idanunsu kwana, suka ga Nijar su ga yau ku diba duk inda ka zo duniya ɗan Nijar kake gani. Saboda wahala take koro mu daga ƙasarmu mu tafi wasu ƙasashe wajen neman kuɗi. Dan ku ya kamata ku ɗebe muna kice daga wuta. Mun ga mai girma Lamine Zeine sun tafi ƙasar Rasha da ƙasar Turki da ƙasar Iran domin a ƙulla hulɗoɗi na noma da harkoki na ci gaba da harkar wuta da harka wadda ta zai energy da harkoki wanda ya zan na tsaro. Wannan muna ba da jinjina gare ku CNSP, Allah ya ƙara basira. Don ku wannan mutane da ke tahe gari gari suna son su waye mu mutane, su sa mutane cikin rudani da sunan su 'yan société civile ne. Ya kamata a tsaida wannan tafiya, a tsaida ta, a tsaida ta. Ina yi muna fata alkhairi.
To da lokacin suna harka da Nijar kamar banza na suka san shi. Horon shi ta zo ta kwasa ta ba mu sefa, ta je can tana saida mu ƙasashen Turai, ita tana cin riba. Amerika ita ma tana sayan ai uranium ɗin. Ita in ta saye ta aiko mu da su an dolar, ole aiko mu da dolar kin a ita horon shi sai ta riƙe dolar ɗin. Sai ta riƙe cikin kashi 100 ta riƙe 50. In ta riƙe 50 kuma akwai wasu 'yan alawa da wasu tax tuka ci TVA bisa kuɗin su kai dai 65. Cikin kuɗin mu dai abin da za mu samu 35 ne. Cikin 100 kashi 35 ne za su shigo mu. Kaga ba mu da kuɗi kama dolar ko euro in muna son shiga kasuwar duniya mu so kaya, sai mun biya ta abin ga asusun ƙasa na horon shi. Shi ka kayyada ya ce to wanga gami kuna so ku so kaya na miliyar 2000 haka, sai ya ce a'a, na yanke rabi zan baku. Kuɗin mu ne a ci kuma rabi za a ba mu. Kuma kuɗin ga da aka tara cikin asusu wanda aka cawe kamar an samu matsala na garanti ne, ba a taɓa unhwani da su, suna na aje. Cikin su ne wani bi ta ka ɗauka ta ba mu bashi. In an ba da bashi kuma sai mun biya mai take da suna namu ne.
Alhali kuma kuɗin